Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Gwamnatin tarayya ta musanta batun sake dawo da tallafin man fetur bayan da rahotanni suka karaɗe cewa tana ware ɗimbin kuɗaɗe wajen biyan dillalan man domin kaucewa tashin farashinsa. Shugaban kamfanin mai na NNPC, Malam Mele Kyari, shine ya shaida manema labarai hakan jim kaɗan bayan tattaunawarsa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a fadar shugaban ƙasar da ke Abuja. Ya kuma ce layuka da aka gani a gidajen mai a wasu sassa na ƙasar nan sun samo asali ne daga matsalolin da aka samu wajen rarraba man daga kudanci zuwa arewacin ƙasar nan, amma ba domin ƙarancinsa ba. Malam Mele Kyari ya ce babu wani batun tallafin mai saboda an cire shi kuma ba za a dawo da shi ba. Wannan bayani na Kyari na zuwa ne sa'o'i 48 bayan da ƙungiyar manyan ma'aikatan man fetur da iskar gas ta PENGASSAN ta tabbatar da dawowar tallafin man a ƙasar nan. A wata hira da aka yi da shi a wata tashar talabijin ta ƙasar nan, shugaban ƙasar, wato shugaban ƙungiyar, Festus Osifo, ya ce har yanzu gwamnati tana ba da tallafin man fetur sakamakon yadda farashin ɗanyen mai ya tashi a kasuwannin duniya. Jim kaɗan bayan rantsar da shi a ranar 29 ga watan Mayu, Bola Ahmed Tinubu ya sanar da janye tallafin man fetur, wanda ya ce wasu 'yan tsiraru ne suke amfana da shi a maimakon ilahirin al'ummar ƙasar nan. Janye tallafin ya janyo cece-kuce duba da yadda ya haddasa tsadar rayuwa a faɗin Najeriya, inda kayayyakin masarufi suka yi tashin gwauron zabi. To akan wannan batu, ƙungiyar manyan ma'aikatan man fetur da iskar gas ta PENGASSAN a Najeriya ta tabbatar da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya mayar da wani ɓangare na tallafin kuɗaɗen da gwamnati ke zubawa a man fetur domin sauƙaƙa farashinsa ga al'ummar ƙasa. Shugaban kamfanin Festus Osifo ya ce gwamnatin Tinubu ta ɗauki wannan mataki ne sakamakon yadda farashin man ke ci gaba da tashi a kasuwannin duniya, da zummar ganin cewa 'yan Najeriya ba su ci gaba da sayan man akan farashin sama da naira 620 da ake sayarwa yanzu haka ba. Rahotanni sun ce a watan Agustan da ya gabata gwamnati ta kashe kuɗin da ya kai dala miliyan 220 ko kuma naira kusan biliyan 170 a matsayin tallafi domin rage wa talaka raɗaɗin hauhawar farashi. Yanzu haka dai ana ci gaba da raɗe-raɗin cewa za a kira ko kuma za a ƙara farashin man, abin da ya haifar da layuka a gidajen mai da ke yankin arewacin Najeriya. To dangane da wannan batu, shugaban kamfanin man fetur na NNPC, Malam Mele Kyari, ya yi hasashen cewa Najeriya za ta fara fitar da man da aka tace a cikin ƙasar nan a shekarar 2024. Shugaban kamfanin na NNPC ya bayyana haka ne a ranar Litinin a taron ƙungiyar makamashi da iskar gas ta ƙasa ta Najeriya, PENGASSAN Energy and Labour Summit a Abuja, inda ya ce nan ba da jimawa ba ƙasar nan za ta kasance mai dogaro da kanta wajen samar da kayayyaki. Da yake magana a kan taken taron na Petroleum Downstream Deregulation and Utilization for More Energy Future in Nigeria, Kyari ya kuma ba da hujjar dalilin gwamnatin tarayya na cire tallafin man fetur, inda ya kara da cewa idan ba tare da yunkurin hakan ba da NNPC ta shiga fatara. Ya ce Najeriya na buƙatar samun makamashi mai ɗorewa wanda aka ɗora akan albarkatun da ake da su da kuma maye gurbin waɗanda aka rasa. Kyarin ya kuma ba da shawarar sauya tsarin sufuri zuwa wasu hanyoyin samar da makamashi, musamman ma sufurin jama'a, wanda a cewarsa yana nufin Najeriya dole ne ta yi duk mai yiwuwa domin ganin an samu ci gaban da ake samu akan motocin bas masu amfani da iskar gas a faɗin ƙasar nan. Tun da fari dai ƙungiyar PENGASSAN ta ƙasa, shugaban ƙungiyar PENGASSAN na ƙasa, Comrade Festus Osifo, ya yi kira da a daidaita albashin ma'aikatan man fetur da iskar gas a ƙasar nan. Ya ce daidaita albashin ya zama wajibi domin daidaita kayan aikin cinikin mai da iskar gas. To nan kuma gwamnatin tarayya ta bayyana cewa shirin N-Power da aka sauya wa fasali zai samar da ayyukan yi akalla miliyan 5 ga matasan ƙasar nan. A cewar ministan harkokin jin kai da yaƙi da fatara Betta Edu, wacce ta bayyana hakan a tashar talabijin ta Channels, ta ce shirin na N-Power wani ɓangare ne na samar da tsaro da aka tsara domin hana mutane fadawa cikin talauci.
A cewarta, muna aiki a kan matasan Najeriya miliyan 5 masu shekaru tsakanin 18 zuwa 40, kuma za a ɗauki miliyan 1 a kowace shekara. A kan shirin GEEP muna kuma aiki a kan 'yan Najeriya miliyan 1.5. Kalaman nata na zuwa ne kwanaki bayan da gwamnatin tarayya ta dakatar da shirin na N-Power a wani ɓangare na shirin na National Social Investment Program, wanda tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ya kaddamar a ranar 26 ga watan Yuni na shekarar 2016 domin yaƙi da matsalar rashin aikin yi da matasa ke fuskanta da kuma bunƙasa zamantakewar al'umma. Sai dai a cikin shirin da aka sauya fasalin, ministan ta jaddada cewa shirin na N-Power zai kasance ne a bisa tsarin farko-farko. Ta ce shirin da sauran shirye-shiryen shiga tsakani na gwamnati na da nufin yaƙi da talauci a ƙasar nan. Daga jihar Kano kuma, gwamnatin Kano ta sanar da cewa a ranar Juma'ar makon nan 13 ga watan Oktoba da muke ciki za a yi ɗaurin auren zawarawa ƙarƙashin shirinta na auren gata. Gwamna Abba Kabir Yusuf shine ya sanar da hakan, ya sanar da ranar ɗaurin auren bayan rangadin duba tsare-tsaren da hukumar Hisba ta jihar Kano ta yi domin ɗaurin auren a ofishinta. Mutane 1,800 ne za su ci gajiyar auren gatan, waɗanda suka hada da zawarawa da nakasassu da kuma masu ƙaramin ƙarfi daga ƙananan hukumomin jihar Kano 44, kamar yadda gwamnatin ta tsara, wato kamar yadda gwamnatin ta sanar. Gwamnan ya yaba da yadda Hisbar ta yi tsarin, musamman ma ganin yadda auren gatan ya ƙunshi masu ƙaramin ƙarfi da kuma nakasassu. Ya kuma yi alkawarin baiwa hukumar duk kulawar da ta dace, inda ya nuna ɓacin ransa da rashin kammala gine-ginen da ke ofishin hukumar a tsawon shekaru 8 na gwamnatin da ta shuɗe. Da yake jawabi, babban kwamandan hukumar Hisba ta jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya ce lokacin da aka ɗauki nauyin auren gatan da za a yi ya yi daidai, saboda ya kawo masu son yin aure sauƙi, sa'an nan zai rage matsalar zinace-zinace. A nan kuma, mataimakin shugaban majalisar dattawan ƙasar nan, Sanata Barau Jibrin, ya shawarci shugabanni da mawadata da su riƙa ba da kulawa ta musamman ga ɓangaren ilimi, kasancewar shine ginshiƙin gina ci gaban kowane irin fanni na rayuwar ɗan adam. Mataimakin shugaban majalisar dattawan na wannan kira ne a yayin da yake raba tallafi ga ɗaliban jami'ar Aliko Dangote da ke Kano, a wani ɓangare na ci gaba da tallafawa ɗaliban manyan makarantun gwamnati a Kano ta Arewa. Sanata Barau ya ce akwai hanyoyi da dama da za su tallafa wa ɓangaren ilimi a Najeriya, tun daga kan matakan hukumomin da ke kula da ɓangaren zuwa makarantu da kuma su kansu ɗalibai, domin bunƙasa koyo da koyarwa. Barau Jibrin, wanda ya samu wakilcin shugaban ma'aikatansa Farfesa Muhammad Ibn Abdullahi a yayin rabon tallafin, ya ce wannan ci gaba ne na aiki da aka faro daga Jami'ar Bayero da Yusuf Maitama Sule da kuma aka gudanar a baya. A jimlance ɗalibai 650 da ɗoriya na Jami'ar Bayero, sai kuma Jami'ar Yusuf Maitama Sule mai ɗalibai 870 wanda suka amfana da shirin ba da tallafin. A bikin da aka yi a wannan Juma'a, alƙaluma na nuni da cewa adadin ɗaliban da aka yi rajistar sunayensu sun kai 2,141, dukkaninsu daga hukumomin jami'ar ta Aliko Dangote, inda ake ci gaba da tantance su ana kuma ba su tallafin naira 20,000 20,000. To har yanzu muna kan batun ilimi, inda aka horas da malaman makarantun sakandare 260 dabarun koyarwa na zamani domin bunƙasa harkar ilimi a jihar Katsina. Horon na kwanaki 3 da shirin Agile ya ɗauki nauyi ya gudana ne a makarantar sakandaren Jeka Ka Dawo ta Katsina College da ke garin na Katsina a jihar. A cewar jami'a mai kula da horon, Hajiya Hauwa Mai Jidda Muhammad, da ke koyarwa a kwalejin Isa Kaita da ke Katsina, manufar horon ita ce samar da sabbin dabarun koyarwa ga malamai a yayin koyarwa. A cewarta, horon zai kuma sauƙaƙa wa malamai harkar koyarwa, wacce ta ce ta sha bamban da tsohuwar hanyar, wato hanyar ta koyarwa, saboda sauyin zamani. Biyu daga cikin waɗanda suka samu horon sun ce hakika sun koyi abubuwa da dama, musamman ma wajen tsarin koyarwa da sauran dabaru.
Sun kara da cewa ilimin da suka samu zai amfani ɗalibai sosai da kuma sauran malaman da ba su samu damar halartar horon ba.
Yau kwanan mu 3 a nan muna koyar ba malaman JSS sababbin dabarori na koyarwa da yadda ake koyo. Akwai abubuwan da aka koya musu wanda akwai su, amma me tunda abubuwa kullum canzawa suke, zamani na canzawa, so muna koya musu wasu sababbin dabaru ne na zamani wanda zai sa koyarwa da koyan su zo a cikin sauƙi. Sannan mu'amalar su ma da ɗaliban ta zama tana da sauƙi, babu wannan irin abubuwan da aka saba da na kaga yaro kalaman da kake amfani da su ma ba su dace ba kai addressing yaro. A'a, yanzu akwai abin da muke kira positive reinforcement. Muna cire wasu kalamai, muna ta tsame su, kalamai marasa daɗi a cikin ilimi, muna hidda su, muna aje su gehe, ana kawo waɗanda suka dace. Yawa, sannan ana koya musu wasu dabarori yanda mutum ma zai iya gane cewa wannan yaro zai iya zama shugaba, abin da ake kira leadership qualities. Wasu wani ya sani amma bai san yadda zai yi amfani da shi ba, so muna ɗan koya musu wa'annan abubuwan da yanda azuzuwansu za su zama under control. Saboda in yaron nan bai mai da hankalin shi ga karatu ba, to duk yadda za ka yi karatun bai yiwuwa. So akwai wasu dabaru da ake koya musu, ba sai an matsa ma yaro ba, shi da kanshi daɗin abubuwan da ake zai sa ya zo ya mai da hankali. Kaga yaron da bai zuwa makaranta ma ya dawo shi ke zuwa makaranta, shine farko.
Wallahi na ji daɗi ƙwarai da wannan training ɗin da aka ya kasance ina cikin wa'anda suka zo, kuma a wannan training ɗin da aka yi an yi ƙoƙari ƙwarai, kuma an kawo wata hanya da za a taimaka ma malamai ta hanyoyi da yawa da za su yi amfana wurin gudanar da darsansu, wurin ajiye kayayyakin aikinsu, da kuma yadda shi kanshi shugabanci yake zuwa. Saboda yau da gobe a malami kana cikin malanta, a wani lokaci kuma zai kasance a gradually gradually wata rana kai da ake gani sabon malami ko kuma kana malanta, wata rana kai ne shugaba. Ya za ka yi shugabancin nan?
Gaskiya wannan training ne mai muhimmanci sosai, is very informative, is very rich. Kuma gaskiya Agile suna ƙoƙari, idan dai Allah ya ba su iko suka yi achieving abin da suka yi setting out za su yi achieving. So gaskiya wani ci gaba ne wanda za a kawo a education in general, not just in Katsina State, ina ganin ma in Nigeria in general. Domin gaskiya over the last 3 days an yi empowering mu sosai, duk da muna da experience, yawanci da yawan mu malamai ne waɗanda suke da experience na over 10 years, amma dai still mun ƙara enriching kanmu, mun samu experience wanda kuma Allah ya ba mu dama ta yin step down training, mu ma za mu yi extending wannan knowledge ɗin da muka samu zuwa sauran 'yan uwanmu malamai insha Allah.
To nan kuma 'yan sanda na gudanar da bincike akan wasu mutane uku da ake zargin 'yan ƙungiyar ta'addanci ta ISIS ne da aka kama su ɗauke da makamai a yankin babban birnin tarayya Abuja. Jama'ar gari ne dai suka cafke na farko daga cikinsu ɗauke da bindiga kirar AK-47 a yankin Zuba, kafin 'yan sanda su kama sauran biyun tare da makamansu a yankin Dakwa. Sarkin fadar garin Zuba, Alhaji Murtala Muhammad, shine ya shaida jaridar Aminiya hakan a ranar Litinin cewa an kama na farkon ne a kusa da tashar motar Ɗan Kogo da ke Zuban a daren ranar Lahadi ɗauke da bindiga ƙirar AK-47 da kuma kwansan harsasai guda biyu. Sarkin fadar ya bayyana cewa mutumin a farkon da aka kama, wato da aka kama shi, ya iso garin ne akan babur na haya, sa'an nan ya nemi sake hawa wani babur ɗin, sai dai bai kai ga hawa babur na biyu ba sai wasu matasa suka kula da bindiga da yake sakale, wato da ya sakale ta a cikin rigarsa. A nan ne suka tunkare shi kuma suka samu nasarar kama shi, a cewar sarkin fadar. Ya ce an garzaya da wanda ake zargin zuwa fadar sarki, kuma a yayin yi masa tambayoyi ne ya sanar da cewa shi ɗan ƙungiyar ISIS ne da ya zo Abuja da nufin kashe wani mutum. Sarkin fada ya ce an sanar da 'yan sanda inda suka garzaya fadar suka wuce da shi babban ofishinsu na Abuja. Ya ce daga bisani 'yan sandan sun sanar da cewa wanda aka kama ya jagorance su zuwa maɓoyarsu da ke garin Dakwa a daren, inda aka samu nasarar kama wasu abokan harkarsa guda biyu tare da ƙarin bindigogi ƙirar AK-47 guda biyu. To a nan ma rundunar 'yan sandan jihar Borno ta kama mutane 537 da ake zargi da aikata laifuffuka daban-daban da suka hada da kisan kai, Da tayar da hankali da sata da garkuwa da mutane da cin zarafin mata da sauransu, tare da yankewa mutane 250 da ake zargi a watanni 3 da suka gabata hukunci. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Muhammad Lawan, wanda ya bayyana hakan a yayin wani taron manema labarai a shirkwadar rundunar da ke Maiduguri, ya yaba wa Gwamna Babagana Umara Zulum da ya sake duba kundin tsarin mulki na jihar Borno, wanda ya ce ya kawo sauƙin hukunce-hukunce ga masu laifi. Ya kuma yaba wa mazauna jihar ta Borno saboda kasancewa masu taimako ga tsaro da kuma ba da bayanai a cikin gaggawa da amfani da 'yan sanda domin ɗaukar matakin da ya dace. Kwamishinan ya ce daga cikin waɗanda ake zargin sun haɗa da Hamisu Dauda a kan ƙauyen, wato ɗan ƙauyen Fanshani da ke ƙaramar hukumar Shani ta jihar, wanda ake zargi da yi wa wata mata mai shekaru 62 fyaɗe tare da yi mata fashin naira 42,700. Ya ce akwai kuma shari'ar Umar Gwani mai shekaru 25, wanda ya daɓa wani mai suna Zarumi Modu mai shekaru 35 wuƙa bisa zarginsa da jan hankalin matarsa. To nan kuma mai shari'a Donatus Okorowo na babbar kotun tarayya da ke Abuja ta haramta wa ɗan takarar jam'iyyar APC na jihar Bayelsa takara a zaɓen gwamnan da za a yi a ranar 11 ga watan Nuwamba, Chief Timipre Sylva. Mai shari'a Okorowo ya yanke hukuncin cewa Chief Sylva da aka rantsar da shi har sau biyu kuma ya yi mulki na tsawon shekaru 5 a matsayin gwamnan jihar Bayelsa zai saba wa kundin tsarin mulkin ƙasar na shekarar 1999 wanda aka yi wa kwaskwarima idan aka bar shi ya sake tsayawa takara. Alƙalin ya kuma bayyana cewa Sylva bai cancanci tsayawa takara ba a zaɓen watan Nuwamba mai zuwa, domin idan ya yi nasara aka rantsar da shi zai shafe sama da shekaru 8 yana mulki a jihar. Dangane da lamarin Marwa da Nyako a kotun koli, mai shari'a Okorowo ya lura da cewa wanda suka tsara kundin tsarin mulkin ƙasar nan sun bayyana cewa babu wanda ya isa a zaɓa a matsayin gwamna fiye da sau biyu, kuma ɓangarorin da ke ƙara sun amince cewa an zaɓi Sylva har sau biyu. Ya ƙara da cewa kotun koli ta yanke hukunci a shari'ar Marwa da Nyako cewa babu wanda zai iya faɗaɗa kundin tsarin mulki ko kuma fa'idarsa. Don haka idan aka bar Sylva ya tsaya takara a zaɓe mai zuwa, yana nufin mutum zai iya tsayawa sau adadin da ya ga dama. Nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa kamfanonin jiragen saman Najeriya za su fara biyan diyya ga fasinjoji akan jinkirin tashi ko kuma soke tafiye-tafiye, a cewar ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo. Ku biyo mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi-ɗuminsu a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin zai dora inda 'yan Najeriya ke ci gaba da kokawa akan tashin gwaron zaben da gas ɗin girki ya yi, inda farashin kilo guda ke kaiwa naira 1,000 zuwa naira 1,200. Rahotanni daga jihar Kano na cewa wasu cibiyoyin sayar da gas ɗin inda farashin ya kama a naira 750 ya ƙaru da akalla naira 250, inda a yanzu ake sayar da gas ɗin akan naira kilo ɗin gas ɗin akan naira 1,000, duk da cewa akwai masu sayarwa akan naira 950 da kuma sai kuma masu sayarwa akan naira 880. Tashin gwauron zaben da gas ɗin ya sa Wato tashin gwaron zaɓen gas ɗin ya sa mutane kan yi tafiya mai nisa domin zuwa inda suke ganin za su samu sauƙi, ko da yake ba lallai haƙarsu ta cimma ruwa ba. Wata mata mai suna Suwaiba Ola da ta yi takanas daga jihar Ogun zuwa Legas domin cika tukunyar gas ɗinta mai nauyin kilogiram 200 da mai nauyin kilogiram 12.5 ta ce tun daga Mowe ta zo nan Legas domin sayen kilo 12.5 na gas. Naira 1,150 zuwa 1,200 ake sayarwa da kowane kilo, saboda haka kilo 12.5 zai iya haura naira 12,000, wanda ya yi tsada matuƙa. Gaskiya da wuya idan zan iya ci gaba da kashe irin waɗannan maƙudan kuɗaɗe wajen sayen gas ɗin girki, a cewar Suwaiba. To nan kuma gwamnatin tarayya ta ce nan ba da jimawa ba za ta tilasta kamfanonin jiragen sama su fara biyan diyya ga fasinjoji saboda jinkiri ko kuma soke tashin jirgi, matuƙar ba wani al'amari ne daga Allah ya haddasa matsala ba. Tashar talabijin ta Channels ta ambato ministan sufurin jiragen saman ƙasar nan Festus Keyamo na bayyana haka a sa'ilin da yake ganawa da kamfanonin jiragen sama a Abuja a ranar Litinin. Dangane da jinkiri ko soke tashin jirgin sama, ina so na tabbatar wa al'ummar Najeriya da ke korafi a kullum game da irin wannan matsala, za mu fara aiwatar da tanade-tanaden dokar hukumar kula da sufurin jiragen sama ta Najeriya waɗanda 'yan Najeriya ba su san da su ba. Wannan tanadi shine kamfanonin jiragen sama za su biya diyya akan jinkiri ko soke tashin jirgi, matuƙar ba wata matsala ce ta faru sanadiyar wani al'amari daga Allah ba. Amma idan wani al'amari ne daga Allah, babu wata diyya da za su biya. Sai dai Keyamo ya buƙaci ma'aikatan kamfanonin jiragen sama su samar da hanyoyin sadarwa tabbatattu da ke baiwa fasinjoji damar samun bayanai akan jinkiri ko sokewar tashin jirgin sama. Daga fannin labaran ƙetare kuma, al'ummar Liberia na kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun dokoki. 'Yan takara 19 ne ke fafatawa, wato ke fatan maye gurbin tsohon gwarzon wasan ƙwallon ƙafar duniya George Weah, wanda ke neman wa'adi na biyu. Manyan masu ƙalubalantar dai su ne tsohon mataimakin shugaban ƙasa Joseph Boakai da ɗan kasuwa Alexander Cummings. Dukkaninsu sun kasance a cikin ƙawancen jam'iyyun adawa, amma ƙawancen ya tarwatse bayan samun saɓani akan wanda zai shige musu gaba domin takarar shugaban ƙasa. Duk da samun ci gaba ta fuskar ilimi da samar da wutar lantarki, masu suka sun ce cin hanci da rashawa sun ƙara samun wurin zama a zamanin mulkin Weah. Ya yi alkawarin gina sabbin hanyoyi, batun da ya zo daidai akan gaba a lokacin zaɓe, inda aka katse manyan hanyoyin sadarwa na Liberia daga Monrovia, babban birnin ƙasar. Weah dai ya hau mulki ne a shekarar 2017 daga goyon bayan jam'iyyar Liberia, wato da goyon bayan jama'ar Liberia, bayan yunƙuri guda biyu ba tare da samun nasara ba a baya. A nan kuma dare na uku kenan a jere Isra'ila na yin ruwan bama-bamai a kan Gaza a matsayin ramuwar gayya a kan harin da ƙungiyar Hamas ta Falastinawa ta kai mata a ranar Asabar. Da yake jawabi kafin ƙaddamar da lugudan wutar, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce harin na jiragen sama somin taɓi ne, kuma a yanzu Isra'ila na yaƙi ne domin kare kanta. A wani jawabi da ya yi wa jama'ar ƙasar, Mr. Netanyahu ya ce kawo yanzu rundunarsa ta kai hari akan matsugunan Hamas fiye da 2,000 a Gaza. Ya sha alwashin cewa sai sun rugurguza duk wani yanki da Hamas ke ciki. Ya ce mummunan harin da Hamas ta kai kan Isra'ilawan da ba su ji ba ba su gani ba, ba ƙaramin abin tashin hankali ba ne. A cewarsa, sun kashe iyalai a gidajensu, sun halaka ɗaruruwan matasa da suka taru domin wani biki, sun kuma yi garkuwa da mata da yara da kuma tsaffi. Sun kai hari akan ƙananan yara kuma sun ƙona wasu da dama, a cewarsa. A halin da ake ciki kuma, mai magana da yawun ƙungiyar mayaƙan Hamas ya ce ƙungiyar za ta fara kashe mutanen da ta yi garkuwa da su a Gaza idan har Isra'ila ta ci gaba da harba bama-bamai akan gidajen farar hula a Gazar ba tare da gargaɗi ba.
Daga fannin wasanni kuma, tawagar Najeriya ta mata Super Falcons ta gayyaci 'yan wasan da za su buga mata karawar neman gurbin shiga wasannin Olympics da za a yi a birnin Paris a shekarar 2024. A cikin watan Oktoba ne Najeriya za ta fafata da Habasha gida da waje a fafatawar ƙwallon ƙafar mata domin fitar da wacce za ta wakilci Afirka. Cikin 'yan wasa 22 da aka gayyata har da mai tsaron raga Chiamaka Nnadozie da mai tsaron baya Osinachi Ohale da mai cin ƙwallaye Asisat Oshoala. Habasha ce za ta fara karɓar baƙuncin karawar farko a Addis Ababa a ranar Laraba 25 ga watan Oktoba, a yayin da za a kara a wasa na biyu a ranar Talata 31 ga watan nan a Najeriya. Habasha ce dai ta fitar da Chadi a wasan zagayen farko a neman gurbin shiga gasar ta Olympics, inda Najeriya ta ɗauki hutu. Super Falcons ce ta ƙare a mataki na takwas daga ƙasashe 332 da suka buga gasar kofin duniya da aka kammala a Australia da New Zealand. To nan kuma, hukumar ƙwallon ƙafar Afirka AFCON na shirin ware ƙasashen Najeriya da Afirka ta Kudu da kuma Morocco a waje guda a yayin rarraba ƙasashe a rukunin takarar, wato rukunin tunkarar gasar cin kofin Afirka da ke tafe a baɗi, wanda ke nuna yiwuwar cewa ƙasashen uku ba za su haɗu da juna a matakin rukuni ba. Morocco, wacce ke matsayin jagora a zubin ƙasashe shida mafiya ƙwazo a Afirka, ta samu kaiwa matakin ne bayan nasararta ta kaiwa wasan gab da na ƙarshe a gasar cin kofin duniya da ta gudana a ƙasar Qatar a bara, kuma za ta kasance a rukunin farko na jadawalin gasar, a yayin da Najeriya za ta zama a rukuni na biyu, sai kuma Afirka ta Kudu a rukuni na uku. Hasashen jadawalin gasar ta cin kofin Afirka dai zai gudana ne a birnin Abidjan na ƙasar Ivory Coast ya nuna yiwuwar Gambia ta tsinci kanta a rukuni na huɗu, ƙasar da ta kai wasan gab da na ƙarshe na makamanciyar gasar shekarar 2021, kuma ana ganin ɓangaren rukunin nata ya kasance mafi hatsari. Super Eagles ta Najeriya, wacce ke matsayi na shida a Afirka, sanya ta rukunin farko na nuna cewa za ta guje wa haɗuwa da ƙasashen Morocco da Senegal mai riƙe da kambu, kana Tunisia da Algeria da Masar. Mai riƙe da kambu, kana kuma ga Tunisia da Algeria ga Masar. Ivory Coast mai masaukin baki, wacce ta samu gurbi a gasar ba don kasancewarta mai masaukin baki ba, akwai yiwuwar ta haɗu da Super Eagles ta Najeriya, ko da yake akwai fargabar ƙasashen biyu sun ga junansu a rukuni guda da ƙasashe irin su Kamaru da Mali da Burkina Faso, baya ga Ghana da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su ne, Abubakar Salo ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairin sa.